Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, albishirinka, albishirinka. Wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba. Kai kuma kana son ta. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa, idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana ba ka ciwon kai, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, kai kuma kana son ta. To in har kana so budurwar nan taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka. Domin wannan sirri ko da kana da budurwa amma budurwar taka ba ta son ka, to kai wannan sirri za ka mallake ta, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna insha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka lafiya lafiya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo shi ya nuna mata yana son ta, ta karkata gare shi. To in har kana so ta dawo gare ka ta rabu da wancan, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa ma akan budurwarka, to budurwar nan taka za ta so ka fiye da kowane namiji a duniya insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yadda ake amfani da shi shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko za ka nemo farar takarda ne. Idan ka samo farar takardar nan, za ka je ka jeji sai ka ciro itacen lalle ɗanye, itacen lalle ɗanye. To bayan ka ciro shi nan sai ka zo a ranar da ka ciro shi, a ranar za ka yi wannan rubutun da itacen lallen ɗanye ake rubutun. Yauwa, da ka ciro shi ka nemo farar takarda, ka nemo tawada. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi rubutun naka za ka yi, za ka ga an buɗe abubuwa guda shida. To za ka saka sunan budurwar taka ne a cikin abubuwa da aka buɗe guda shidan nan, amma ban da sunan ka kai, Banda sunanka, iya sunan budurwar taka za ka saka a cikin abubuwa da aka buɗa guda shida nan. To idan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to sai ka ajiye ta. Idan ka ajiye ta nan, to shi wannan sirri dai ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla ake yi. Yauwa, ana yin sa da asuba, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha. Yauwa, to idan an yi sallar asubahi a masallaci, bayan an idar da sallah, to sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbinka, to sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka kira sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta. Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To haka za ka yi kullum, za ka yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni duk bayan sallan farilla ƙafa 900 tsawon kwana 9. To ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, ana yin sa 900 tsawon kwana 9. A rana ta 10 kuma za ka samo kaji mata manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Za ka ga yadda za ta riƙa son ka in sha Allah.